Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Sai da Mujib ya ɗauki sati 2 kafin ya dawo Nijar ɗin. Kuka Aisha ta saka masa wiwi tare da magiya akan ya maida ta gida. Ganin sa ta yayi kneel down a gabanta tare da kamo hannayenta. Muryarsa na rawa ya soma faɗin, "Aisha, ba zan iya rayuwa ba sai da ke. Ina jin ki a jini na. Bana jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Please, dama ɗaya nake buƙata, ki yi min gurbi a zuciyarki. Sam'an ba zai iya taɓa baki farin cikin da ni na tanadar wa rayuwarki ba." Ya faɗa yana hawaye. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Karo na farko da Aisha ta taɓa ganin hawayensa, shi ma wai a dalilin ta da wasu kalamansa masu ɗauke da zallar son kai. Fuske hannayenta ta yi, ita ma tana kuka, ta ce, "Ba ka da muhalli a zuciyata wallahi. Sam'an bai bar maka fili ko kaɗan da zaka dasa soyayyarka a zuciyata ba. Wallahi na tsane ka, bana ƙaunar ka, bana ƙaunar ko lahira Allah ya haɗa ni da kai." Rinsa idanuwa Mujib yayi sosai, yake jin zafin kalamanta. Yace, "Ki faɗi dukkan abin da zaki faɗa, ba zan hana ki ba. A shirye nake da ɗaukar kowanne hukunci da zaki yanke min, amma ki sani ba zan taɓa neman sassauci na hukunci a gare ki ba, saboda na cancanci hakan. Na san na yi miki abubuwa da dama na wulakanci da tozarci. Aisha, a yanzu na gane ke ce kika dace da rayuwata. Ɗabi'unki su ne suka jawo zuciyata har Allah ya jarabce ni zuciyata ta fara son ki. Ke mace ce da kowane ɗa namiji yake tsananin buƙata a rayuwa ko don farin cikin 'ya'yansa. Me yasa na bari Sam'an ya fara son ki a maimakon ni? Me yasa na kasa fara dasa soyayya ta a zuciyarki? Na fara dasa tsana. Why? Why?" Kuka yake yana marin kansa tamkar ƙaramin yaro zautacce. Haka ya durkushe mata yana kuka yana marin kansa. Sai da Aisha ta fargita sosai, amma har lokacin ko kaɗan ba ta jin sa a koda bakin ƙofar zuciyarta ne. Ɗauke kanta ta yi gefe tana sharar kwalla, muryar ta na rawa ta ce, "Ka mayar da ni gida ya Mujib, kamar yadda kake da zaɓi a baya, ni ma ina da zaɓi. Sannan ina da ‘yancin da zan zaɓi dukkan wanda zuciyata ke muradi. Wallahi bana son ka, bana jin ka ko kaɗan a cikin rayuwata. Ko da ba Sam'an ne zaɓin zuciyata ba, ba zan iya son ka ba, dan ka gina alaƙata da kai a cikin ƙiyayya." Ta ƙara shi magana tana sharar hawaye. Jin kalamanta yake yi kamar tana rugurguza masa zuciya da guduma. Yace, "Ba zan iya ba Aisha, I can't. Ba na so ki subuce min a karo na biyu." Zuciyar Aisha har wani zullo take yi saboda zafin da take mata. Firjin da ke kusa da ita ta buɗe da sauri, ta kuwa ci sa'ar samun abin da take nema. Yar ƙaramar wuƙa ce mai kaifi ta ɗauko ta yankan fruits. Da sauri ta ɗauka tana kallon Mujib, tana ja da baya baya ta ce, "Ba zan kuma haɗa ka da Allah akan kamar da ni gida ba. Idan na kashe kaina za ka rasa ni, mijina ma zai rasa ni, kowa ma zai rasa ni. Sai ka tanadi abin da zaka faɗa wa iyayena da abin da zaka faɗa wa mahaliccinka a gobe kiyama. Dan duk daɗewa sai asirinka ya tono." Sai ta wukar ta yi a jijiyar tsintsiyar hannunta tana ƙoƙarin yanka hannun nata, tana faman zubar da hawaye, ta rintse idanuwanta. A gigice Mujib ke magana yana faɗin, "No Aisha, kar ki fara, zan mayar da ke." Kafin ya samu nasarar ƙwace wukar, tuni ta samu nasarar nutsar da wukar a cikin hannunta, jini ya fara tsartuwa. Wata irin ƙara Mujib yayi tare da saurin ƙarasowa ya tare Aisha wadda jiri ya kayar da ita. A saman jikinsa ta faɗa. Girgiza ta Mujib ke yi yana kuka wiwi tamkar ƙaramin yaro. Dishi dishi Aisha ke kallon Mujib wanda yake jijjiga ta, muryar ta na sarƙewa haɗi da kakari take magana. "Bana ƙaunar taimakon ka Mujib, mutuwa nake so ne. Idan na mutu ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, burinka ya cika." Daga nan numfashinta ya tsaya cak. Gangame ta Mujib ya kuma yi tsantsan a ƙirjinsa. Tsabar tashin hankali ko ina jikinsa rawa yake yi. Rike yake da hannunta da ke ta ambaliyar jini. Yadin da ke jikinsa ya yaga cikin tashin hankali ya ɗaure mata hannu. Gumi kuwa duk ya jiƙa shi. Ba zai iya misalta mugun tashin hankalin da yake ciki ba, kuma bai taɓa tsammanin tsanar da Aisha ta yi masa ta kai haka ba. Sai dai bai kamata ya ji haushinta ba. Jin yadda numfashinta yake ƙoƙarin ɗaukewa ya saka shi saita bakinsa a cikin nata. Iskar bakinsa na shiga cikin bakinta. Wata iriyar ajiyar zuciya ta saki tare da fusgo numfashinta ta fashe da kukan galabaita a lokaci ɗaya. Cak ya ɗauke ta ya fito da ita. Yanda ya nufo parking area da Aisha a galabaice, ya saka driver saurin buɗe masa murfin mota. Mazaunin baya ya saka Aishar, shi ma ya shiga. Driver ma da sauri ya shiga ya ja motar. Wata karamar asibiti Mujib ya wuce da ita. A nan aka yi mata taimakon gaggawa da dukkan abin da ya dace. Cikin lokaci kankanin jinin ya tsaya, sai dai har lokacin Aisha bata cikin hayyacinta. Tafiyar awa ɗaya ce ta iso da su birnin Katsina. Kasancewar Katsina na maƙwabtaka sosai da Nijar. Kai tsaye gidansa ya wuce da Aisha, ya kai ta ɗaki. Tana isa.
Isa bakin gado ta zame jikinta ta faɗo kan gadon da jajayen idanuwanta take bin sa da kallon Allah ya isa. Dan iya cuta Mujib ya cutar da rayuwarta. Nan da nan baccin wahala yayi gaba da ita dan ko ina jikinta a sake yake. Shi kuwa zuba mata idanu yayi da suka kada suka yi jajar. San babu nutsuwa a tattare da shi. Har lokacin jikinsa rawa yake yi. Ashe ƙiyayyar da Aisha ke yi masa ta yi zafi haka har take so ta kashe kanta a dalilinsa. Hannunta ya riƙe gamgam cikin nasa yana kallonta da jajayen idanuwansa. Ya ce, Aisha, kashe kanki zaki yi? Ban so na yi silar mutuwarki ba Angel. Na yi nadamar abin da na aikata miki. Na yarda ne rago ne, zan mayar da ke ga muradinki. Sai dai zan yi alfahari idan san da nake miki ya zama ajalina. Zan bar ki ne ba dan ina so ba sai dan farin cikinki. Amma ki sani ina ƙaunar ki sosai my angel. Kuka ta fashe da shi. Haka ya Mujib ya zama tamkar taɓaɓɓe, duk ya gigice, sam hankalinsa baya jikinsa. Kwana ɗaya Aisha ta dawo hayyacinta, babu abin da ke mata ciwo sai kanta take ji kamar zai fashe. A ranar da kansa shine ya driving ɗinsu zuwa gida, zuciyarsa cike fal da mugun tashin hankalin abin da zai tarar. Ga Aisha da ya lura ko kallonsa ba ta ƙaunar yi, wanda hakan ne yake sake dagula masa lissafi. Aisha kuwa sosai ta ji sauƙin zafin da zuciyarta ke yi mata, ji take yi tamkar ta rintse idanunta ta buɗe su a gaban ammanta. Ya lura da yadda take share hawaye akai-akai. Kau da kansa yayi, zuciyarsa na yi masa azabar zafi. Sunan Allah kawai yake ambata da ya sassauta masa raɗin da zuciyarsa ke yi masa. A cikin harabar gidan motar ta tsaya, Aisha bata san sanda murmushi ya ƙwace mata ba mai ɗauke da kuka. Driver ya buɗe musu suka fito. Kafafun Aisha har harɗewa suke yi, tsabagen sauri ta shige ciki. Mujib kuwa da ƙyar yake iya ɗaga kafafunsa har ya shige ciki. Addu'o'i yake yi kala-kala a zuciyarsa dan ya san abin da zai faru ba zai yi masa daɗi ba a yau. Shigowar Aisha da Mujib da ke bayanta a falo, daga Ammi har ya Sam'an da yau ya shigo su gaisa, ba san lokacin da suka miƙe tsaye ba. Hakan yayi daidai da fitowar Abba daga ɓangarensa. Sakin hular da ke kansa yayi ganin Aisha da Mujib da yayi. Da gudu Aisha ta isa wurin Ammi ta rungume ta a tare suka saki kuka mai tsoma zuciya. Sam'an kuwa daskarewa yayi yana kallon abar sansa, ya rasa me zai yi. Farin ciki ko mamakin ganinta ko kuma mamakin da ya addabi zuciyarsa na ganinta da Mujib. Gaba ɗaya kowa wani irin kallo yake bin Mujib da shi da kuma ita Aishar. Kallo ne mai tattare da tuhuma da mamaki. Abba ne yayi ƙarfin halin cewa, Mujib, daga ina kake? A ina kaga Aisha? Wai daga ina kuke haka? Menene yake faruwa? Yadda Abba ke jorowa Mujib tambayoyi kaɗai ya isa ya nuna a ruɗe yake. Da ƙyar Mujib ya ɗago kafafuwansa da suka yi masa nauyi ya ida ƙarasowa inda suke. Baki ɗayansu jin nauyin ɗaga idanu ya kalle su. Kafin wani lokaci tuni Ammi ta sanarwa da su Anti Maryam, ‘yan uwa da abokan arziki har da mahaifan Sam'an. Nan da nan falo ya cika, kowa na farin ciki. Gyaran murya Abba yayi kafin ya dubi Mujib da kansa ke ƙasa ya gaza baiwa Abba amsoshinsa. Ya ce, sai ka faɗa mana abin da ya faru. Ina ka samo Aisha bayan kai kana London? Cewar Abba cikin maɗaukakin mamaki. A hankali Mujib ya fara magana da bakinsa yi masa nauyi. Ya ce, Abba, ni ne na saka aka sace Aisha. Yanda ya ba da amsar kaɗai ya isa ya nuna a shirye yake da ɗaukar dukkan wani hukuncin da za su yanke masa. Salati aka ɗauka baki ɗaya tare da ajibin abin da ke fitowa daga bakin Mujib. Sam'an kuwa idanu kawai yake zarewa, ya kasa farta komai don mamaki. Sai wani irin zafi da yake ji na murƙusar zuciyarsa. Numfashi ya sauke yana jin sautin kukan Aisha da ke fita ƙasa-ƙasa wanda ke haddasa masa rashin nutsuwa. Ya dawo da idanunsa yana kallon Abba da ya gaza kwakwaran motsi saboda kunyar abin da Mujib ɗin ya aikata. Mujib kuwa cikin ƙarfin hali ya fara cewa, daga ranar da na fahimci tabbas Aisha suɓuce min za ta yi, sai na yanke shawara abin da zuciyata ta bijiro min da shi wanda nake ganin shine daidai a gare ni. Duk da dai na san za ku yi mamaki, ni ma na tsinci kaina ne a cikin san Aisha har nake jin rayuwata ba za ta yi inganci ba idan bana tare da ita. Zaman da ta yi a gidana a baya, na lura Aisha ta yi wa matata zarra sosai ta ko'ina. Ashe auren farar mace mai kyau ba shine jin daɗin aure ba, matuƙar baka more auren nagartacciyar mace ba. Aisha tana da wani irin sirri wanda ba kowane ɗa namiji ne zai gane hakan ba sai wanda ya zauna da ita. Ina cike da buƙatar kulawa da nadamar auren ƙyalƙyali da na yi na Zuwaira, Allah ya kawo min Aisha. Tabbas Allah shine ya baiwa kansa sanin dalilin zuwan Aisha gare ni da yanda ya jarabce ni da mugun santa, mai yiwuwa don Ubangiji ya nuna min kuskure na ne. A na fara hankalta da kyawawan ɗabi'un nata masu nagarta, wanda ita ce ya kamata ta kasance uwar 'yata Afra ba Zuwaira ba, wanda kuma ya kamata a ce wannan nagartar ita ce na fara dubawa ba kyau ba. Da tun wurin Aisha bata subuce min ba, dan ina da yaƙinin ba za ta ƙi ni ba. Ina buƙatar mace wacce za ta kula da ni da rayuwata. Ina cikin jerin mazajen da suke da wannan buƙatar. Sai Allah ya ɗora min jarabar san Aisha, duk da dai na musguna mata a baya, na kuma tsane ta sosai, amma yanzu babu abin da na fi so a rayuwata idan aka fidda iyayena sama da Aisha. Shiru yayi cike da rauni, ya goge kwallar ta samu nasarar zubo masa, ya ci gaba da cewa, amma lokaci yayi da zan haƙura da ita Aisha tunda ba ta sona kuma ba za ta taɓa sona ba. Na fahimci ita soyayya ba a yin Ta a dole. Haka kuma ban ga laifinta ba dan ta ƙi ni. Shi yasa na zaɓi maido da ita ta auri wanda take so, tun daga shi har tana ƙoƙarin kashe kanta a dalilina. Ni kuma ba zan yafe wa kaina ba idan hakan ta faru. Mujib ya dubi Sam'an cikin wani irin yanayi ya ci gaba da cewa, Sam'an, ban kyauta maka ba, na kuma ci amanar ka, na ci amanar amintakar da ke tsakaninmu wacce ta faru tun ba mu san kanmu ba. Sannan babu wani abu da na yi mata, don Allah ka yafe min. A adalci irin naka ina so ka yi min uzuri, ku yi min uzuri baki ɗayan ku, ba yin kaina ba ne. Wata irin mahaukaciyar shaƙa Sam'an ya kai wa Mujib, ya ɗaga shi ya dangana shi da bangon falon, jikinsa na rawa, haƙoransa a datse yake magana. Ban taɓa nadamar sanin ka a rayuwata ba kamar yau, tur da aboki irin ka, me ake yi da amintaka irin taka? Har lokacin Sam'an ya ki ɓamɓare hannunsa daga kan Mujib wanda ya dangana shi da bango. Ba wai don shi Mujib ɗin bai da ƙarfin da zai fanshi kansa ba ne, sai dai dole ya bar shi ya huce haushinsa da yake ji. Murmushi mai ciwo Mujib ya yi, shi ma yana duban sa ya ce, ba zan hana ka ka kira ni da kowanne irin suna ka ga dama ba, domin na cancanci hakan. Kana da damar da za ka yi min komai Sam'an, kar ka raga min dan girman Allah. Duka Sam'an ya kai wa Mujib a hancinsa, tuni jini ya fara zubowa. Kar ka ƙara kirana da abokinka, ba ni babu kai, ba na ƙaunar ƙara ganinka a rayuwata. Sam'an ya faɗa a fusace, yana kuma ƙoƙarin kai wa Mujib wani dukan. Da ƙyar sa Abba suka amshi Mujib daga hannun Sam'an, wanda su kansu mamakin zafin zuciyar da suka gani a kansa suke yi. Murmushi Mujib ya kuma yi tare da shafo karan hancinsa ya ga jini a hannunsa. Sai da abban Sam'an ya ɗauke Sam'an da wawan mari kafin ya shiga hankalinsa. Nildan Mujib ya ce, Ammi, Abba, Maryam, kowa da ke gurin nan na shiga haƙƙinku. Kun yi kuka, kun ƙi ci, kun ƙi sha saboda rashin Aisha, don Allah ku yafe min. Yayi da maganar muryarsa na rawa. Mari Abba ya ɗauke shi da shi sau biyu ƙwarara, wanda har sai da bakinsa ya fashe. Ya ce, Mujib, ka bani kunya wallahi, baka kyauta mana ba kuma. Gaza ci gaba yayi da magana sakamakon yadda zuciyarsa ta ƙare cike da ƙuna. Sai a lokacin ne ƙwalla ta samu nasarar zubo masa, ya saka hannu ya kuma share jinin. Ammi kuma kuka take yi sosai don yadda take ji a zuciyarta idan ta buɗe baki ta yi wa Mujib magana za ta iya tsine masa, don matuƙa ya kunyatar da su a gaban surukansu. Haka Anti Maryam ma kukan bakin cikin abin da yayanta ya yi ke na kurkusar zuciyarta. Aisha ma kuka take yi da ta rasa dalilin yinsa. Abban Sam'an ne ya dinga baiwa Abba haƙuri har falon ya daidaita. Sam'an bai kuma bi ta kan kowa ba, ya fice daga falon, ya figi motarsa ya bar gidan. Momin Sam'an ta gaza cewa komai sai kallon abin da ya girma tunaninta take yi. Kuka Aisha ta kuma fashewa da shi da ta ga fitar Sam'an rai a ɓace. Jikin Ammi ta kwanta tana kuka mai sauti. Nasiha sosai Abba yake yi wa Sam'an da nuna masa kuskuren da ya aikata. A wannan ranar dai Mujib ya shiga tashin hankali dan gaba ɗaya Ammi da Abba har Anti Maryam ba su kuma bi ta kansa ba. Ammi kuwa cewa ta yi ya fice daga falon, ba ta ƙaunar ganinsa dan matuƙar tana kallon sa zuciya za ta iya ingiza ta ta yi masa mugun furuci. Mujib kuwa bayyana tashin hankalinsa ɓata lokaci ne dan bai taɓa sanin fashin iyaye ba sai a lokacin, dan ko lokacin da ya auri Zuwaira bai ga wannan bakin cikin a tattare da su ba. Da ƙyar ya tashi yana haɗa hanya ya fice saboda mugun jirin da ke ɗibarsa ga hancinsa da bakinsa da ke ta yoyon jini. Ko da Ammi ta shigar da Aisha ciki sosai ta bincike ta dan ta gaza yadda Mujib babu abin da ya yi mata. Duk da bata ga wata alamar da za ta nuna mata ya yi mata wani abu ba, sai da ta sake tambayar ta in ce dai babu abin da ya miki. Girgiza kai ta yi tana sharar hawaye alamar babu. Murmushi mai mugun ciwo Ammi ta yi, amma Mujib ya cutar da zuciyarsu matuƙa. Wai son Aisha yake, shine abin da ke sake bata mamaki a cikin kalamansa na raina wa mutane hankali. Numfasawa ta yi ta dubi Maryam da ke rarashin Aisha ta ce, ki haɗa mata ruwa ki taimaka mata ta yi wanka, na ga jikinta duk babu ƙwari, zan kira likita ya duba ta. Da cewa Anti Maryam ta amsa ta wuce don cika umarnin Ammi. Mumin Sam'an kuwa tunda suka koma gida ta fara masifa akan dole sai Sam'an ya haƙura da Aisha don kalaman Mujib na cewa babu abin da yayi wa Aisha bata yarda ba, don babu lafiyayyen namijin da zai sace zuƙeƙiyar budurwa kamar Aisha kuma ya zuba mata idanu yana kallanta. Wannan ai zancen banza ne kuma ba za ta sabu ba wallahi. Sai da Abba ya taka mata barki don ganin za ta nufi ɓangaren Sam'an ɗin sosai ya nuna mata bata isa ta mayar da shi ƙaramin mutum ba, babu abin da za a fasa daga zancen aure. Ya kuma gargaɗe ta kada ta sake ta sake caja wa Sam'an kai, yanzu nutsuwa ya fi buƙata. Bisa dole momi ta haƙura, amma a ranar kwana ta yi zuciyarta na yi mata zafi. Ba Mujib ɗinta ba, hatta Aishar zafinta take ji, dama tana da tabanta. Sati ɗaya tsakani aka tsaida ranar auren Sam'an da Aisha wanda ya kasance ranar Juma'a. A ɓangaren Sam'an sai da Sam'an ya yi kwana biyu bai kira Aisha ba, hakan ba ƙaramin damuwa ya saka ta ba. Tana daurewa ne kawai dan bayan da za ta yi. Bayan ta idar da sallar Isha'i tana lazimi ne kiransa ya shigo wayarta, da sauri ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. Murmushinsa ya sakar mata mai sauti wanda ke sanyaya mata zuciya kafin ya yi mata sallama. Ajiyar zuciya Aisha ta sauke tare da langwabe kai ta amsa cikin sassanyar muryarta. Amaryata, baki yi fushi da ni ba ko? Juya idanunta ta yi tamkar yana kallon.
Kallonta ta ce, "Zuciyata ba za ta taɓa yin fushi da abin da ta fi soyuwa a kansa ba." Wani irin farin ciki ne ya ziyarci Sam'an, godiya ya yi wa Allah da bai baiwa Mujib damar juya da tunanin Aisha a kansa ba. Wannan shine abin da ya sa bai kira ta ba tuntuni, dan yana son ya daidaita nutsuwarsa akan zancen Mujib ɗin da ya ce babu abin da ya yi wa Aishar. Da son daidaita nutsuwarsa akan zancen Mujib ɗin da ya ce babu abin da ya yi wa Aishar. Ya samu nutsuwa da hakan dan ya san Mujib sosai, ba ma abocin ta'ammali da mata ba ne. Shi dai Bashir son kyakkyawar mace, shi ma sai idan shi ne ya ce yana son ta, ba wai wacce ta taya shi ba, dan shi ya fi son mace mai aji. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa yana jin tsoron kada Aisha ta ce ta sauya ra'ayi a kansa, dan ya fi kowa sanin wane ne Mujib da yanda yake da saurin ɗaukar hankali da saya zuciyar 'yan mata. Hira ta masoya mai daɗi suka fara ta yaushe gamo, kowannen su ji yake yi tamkar ya haɗiye ɗan uwansa saboda tsananin soyayyar da suke gwada wa juna. Sun jima suna waya kafin suka yi sallama. Wayar ta Aisha ta bi da kallo, da yanzu tana tare da Sam'an ɗanta, Mujib ya zama silar wargaza mata farin ciki. Hawaye masu zafi ne suka zubo mata, ta yi saurin goge su da tafin hannunta, wanda yi daidai da shigowar Ammi cikin ɗakin. Daddumar da Aisha ke zaune a kai ta miƙe ta ninke ta, ta ajiye tana amsawa Ammi sallamarta. Zama Ammi ta yi a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin tana fuskantar Aisha ta kira sunanta. Hakan yasa Aisha ta tattara nutsuwarta ta mayar gurin Ammi. Hakan yasa Aisha ta tattara nutsuwarta ta mayar gurin Ammi da ta tsare ta da idanu. Ta ce, "Aisha, ki faɗa min gaskiya, kar ki ɓoye min komai. Mujib ɗana ne kamar yadda ke ma kike ya a gare ni. Ina fata babu abin da ya shiga tsakaninki da shi." Ta yi mamakin yadda Ammi ta gaza saka nutsuwa akan amsar ta bata tun farko. Da sauri Aisha ta ɗago idanuwanta da suka fara taruwa da hawaye don ta fahimci abin da Ammi ke nufi. Muryar ta na rawa ta girgiza kai. "Ammi, babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Hasali ma ba ni kaɗai bace a gidan." A nan ta bawa Ammi labarin su Ngozi. Ajiyar zuciya da hamdala Ammi ta yi lokaci ɗaya kafin ta ce, "Ba wai ina zargin Mujib akan zai aikata zina bane, saboda ba halinsa bane, sai dai sharrin shedan ne abin tsoro. Aisha, ki yi haƙuri da abin da ya faru don girman Allah." Kwantar da kanta Aisha ta yi akan cinyar Ammi, cikin nutsuwa take faɗan, "Ammi, baki buƙatar neman afuwata, babu abin da aka yi min, abin da ya faru rubutacce ne a gurin Ubangiji kuma dole ne ya faru." Shafa kanta Ammi ta yi. Aisha ba dai hankali da nutsuwa ba, yana daga cikin dalilin da ke sawa take daɗa shiga zuciyar Ammi da ma dukkan wanda ya zauna da ita. Ammi da Abba duk sun tattara Mujib sun watsar, shi kuma ya gaza komawa Abuja. Dan idan akwai abin da ya tsana bai wuce ganin fashin iyayensa ba, ko gaisuwarsa da ƙyar Ammi ke iya amsawa. Idan kuwa tana falo ya shigo za ta haye sama ne, ta bar shi da Afra tana yi masa surutu. Hakan ba ƙaramin tada masa hankali yayi ba, dan har Abba Ammi ta fi shi ɗaukar zafi. Lokaci guda Mujib ya rame yayi baki tamkar ba shi ba. Ga wata zazzafar ƙaunar Aisha da ke addabar zuciyarsa. Ƙoƙarin fidda ta yake yi daga zuciyarsa, amma kullum ƙara santa yake yi. Haka zai shige ɗakinsa yayi ta kuka tamkar ƙaramin yaro. Shi kuwa ƙaddararsa kenan na san abin da ba zai taɓa samu ba a rayuwa. Yau kam a falon Abba iske Ammi da Abba tana yanka masa fur. Ganin Mujib ya sa ta yi kicin kicin da fuska. Za ta tashi kenan Mujib ya riƙe ƙafafunta yana kuka tare da bata haƙuri. Rintsa idanunta Ammi ta yi, har ga Allah tana tsananin tausaya wa ɗan nata, sai dai dole ta hukunta shi akan abin da ya aikata. Komawa ta yi ta zauna kamar yadda Abba ya bata umarni. Gaza ɓoye hawayenta ta yi sai da suka zubo da ta ga lokaci guda Mujib ya fice a hayyacinsa. Nasiha Abba yi mata sosai akan ta rage fushi da shi, don fushinta zai sake jefa shi a halin rashin nutsuwa. Sai da Ammi ta ce ta yafe wa Mujib kafin ya saki kafafuwanta. Shi ma Abba ya ce ya yafe masa, ya kuma cewa ya kamata ya koma bakin aikinsa haka nan tunda komai ya wuce. Amsawa yayi tare da jinjina kai kafin ya tashi ya bar ɗakin. Baki ɗayansu sun gama karantar damuwar ɗan nasu, sai dai ba za su taɓa son kansu ba su aura masa Aisha, ko da hakan na nufin rasa rayuwarsa ne, don mutane ne masu mutunta kima fiye da komai. Ranar Alhamis, daren ɗaurin auren Aisha da Sam'an, Mujib ya jirgi ya koma Abuja. Ba zai iya halartar ɗaurin auren ba don zuciyarsa za ta iya tarwatsewa. Ji yake yi Katsina ta yi masa nisa, baya son abin da zai sa ya waiwayo ta. Shikenan ya rasa Aisha. Rashin ganin Aisha ba ƙaramin farin ciki zai saka masa ba, don ko babu komai ciwonsa zai daina tashi, kuma maybe ya samu damar yakici ta daga zuciyarsa. Mummin Sam'an kuwa duk inda ta so ta janyo hankalin Sam'an daga janye auren Aisha abin ya faskara, don har fushi ta ɗauka da Sam'an akan auren, don har ga Allah auren ya fice mata a rai. Har ita Aishan, don a ganin ta kawai sauran Mujib ne Sam'an zai aura. Abba kuwa da ya ga take-takenta sai da ya taka mata barki da nuna nasa fushin, matuƙar bata daina fushi da Sam'an ɗin ba, tunda shi ya ji ya gani ya kuma tsarkake zuciyarsa daga zargi. To na menene take neman tada masa hankali? Dole ta haƙura ba don taso ba, amma ko kaɗan ba ta jin Aisha a cikin ranta. Sai dai fa ta kafe akan sai ya je ya baiwa ‘yar uwarta haƙuri akan abin da ya yi wa Nabila akan Aisha. A nan ne Abba ya goya mata baya, dan shi kansa ya san Sam'an ya yi kuskure a nan. Mai Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.